وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب، ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال؟ وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار، ليجزي الله كل نفس ما كسبت، إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka ‘yan uwa, ne mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Jinjina da yabo da godiya maras iyaka su ƙara komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da yaddansa da jin kansa da alfarmarsa ya ba mu dama muka shigo wannan wata mai albarka. Asali yau muna daren 2 ga wata ne. Mun samu daren farko a jiya a cikin Ramadana, gashi muna dare na biyu a cikin Ramadana. Kenan mun shafe kusan awa 24 a cikin Ramadanan wannan shekara. Kamata yi kowa in ya koma gida sai ya binciki kansa. Idan Allah ta'ala ya ɗauke shi gabanin ɗaukan azumin 2 ga wata, Shin wannan awa 24 nan, awanni 24 nan sun biya kuɗin sabulu na ya samu kansa cikin wannan Ramadanan, koko ba abin da ya yi? Magabata, Allah ya saka musu da alkhairi, wanda daga cikinsu ke cewa da za a tambayi waɗanda suke cikin kabari a ce Allah ya ba ku alfarma guda ɗaya, kowa ya zaɓi alfarma guda ɗaya da yake son Allah ya masa gabanin a tashi alkiyama. To da kowanne daga cikinsu ya nemi a ba shi dama ya yi sujjada wa Allah guda ɗaya a cikin watan Ramadana. Da yana ganin har in ya samu wannan damar ta yi sujjada guda ɗaya a cikin watan Ramadana, to zai yi sujjadar da ya zamana ko yana cikin matsala a cikin kabari, in Allah da za su warware da Allah Tabaraka wa ta'ala. In kuma yana cikin hutu da cikin kabari, zai mai sujjada irin sujjadar da ya zama da zai ƙara tafiya nesa wajen samun aljanna. To kaga mu ganin daman Allah ta'ala muka samu, ba maganar sujjada ɗaya ko biyu ba ne. A'a, salloli ne muka samu sukutum guda biyar ko guda shidda ko guda bakwai, tuna daga magariban jiya aka fara daren Ramadana a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Lallai mu yi jinjina wa Allah, mu gode wa Allah da ya mana wannan kyautar. Ina jin Malam Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alaihi ne yake cewa kamata ya a ce da mutum ya ji ɗuriyan watan Ramadana ya kama, zakumullahu khairan, to ya kalli alƙibla ya faɗi ya sujudu shukuri wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tsawaita ransa har aka shigo wannan lokacin. Allah ka samu maka ibada irin ibada da kake buƙata ya Allah cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah, ka sa muna cikin waɗanda za ka ‘yanta daga faɗawa cikin wuta a wannan wata mai albarka ya Allah. Allah ka taimake mu. Wancan shekarar mun fara shiga cikin Suratul Hadidi, amma ba mu ɗauki tazara ba Ramadanar ta wancan shekarar ta ƙare. Ku yi haƙuri, zan sake dawowa da mu daga farko domin mu ɗauki tafiyar da kyau. Allah ya taimake mu. Suratul Hadidi, malamai sun tattauna a kanta. Wasu suka ce 'yar Makka ce, wasu suka ce 'yar Madina ce. To amma maganar da tafi ƙarfi, 'yar Madina ce, domin waɗannan musabbihat ɗin guda huɗu suka ce babu ɗaya 'yar Makka, duk 'ya'yan Madina ne. An gane ku? Wahiya 29 aya, tana da ayoyi guda 29. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da ke jagaba wajen karantaswa a cikin suran, akwai abubuwa da yawa, amma dai wanda ko an je za a sake dawowa kan wannan kamar turke ne, shine mai bayanin iman itiqadan wa qawlan wa amalan, bayanin imani wajen aƙida. Imani ya shafi zuciya, wa qawlan, imani ya shafi furcin baki, wa amalan, imani ya shafi aiki a gabbai. Babu dama wani ya ce yana da imani amma maganarsa ba sa ba da hoton imanin. Babu dama wani ya ce yana da imani amma ayyukansa ba sa ba da hoton imanin, ba sa portraying imani yadda ya kamata. To wannan sai dai ya zama magana ne da baki, amma kuma zuciya ko kuma aiki na ƙaryatawa, irin yadda munafukai suka kasance. Saboda haka amalan bil amwal, a yi aiki da dukiya wajen taimakawa addini da jama'a, wal abdan, sannan kuma gabbai ma su yi aiki wajen taimakawa addini, wajen taimakawa al'umma fi sabilillahi. Allah ya taimake mu. Allah gafarta malam, Allah ta'ala ya ce a farkon su.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah ya saka mana alkhairi, ya kara maka albarka. Allah ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al azizul hakim. Sabbaha lillahi, sun yi tasbihi wa Allah. Nan ya kawo shi da fi'il madi, wato past tense. Sun ma yi tasbihi wa Allah tabaraka wa ta'ala. Su waye ya Allah? Ma fi samawati wal ard, duk abin da ke cikin sammai da duk abin da ke cikin ƙasai sun yi tasbihi wa Allah. Wa huwal azizu, shi Allah mabuwayi ne, alhakimu, shi Allah mai hikima ne. Wannan sun yi tasbihi din, in ma ya zama sun yi tasbihi da bakinsu, an gane ku, dan Allah ce tusabbihu lahu.
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن ومن عنده لا يسبح بحمده.
La yastakbiruna an ibada.
ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Allah ta'ala ce tusabbihu lahu samawati sab'u, haka ne ku? Sammai guda bakwai su ne wa Allah tasbihi. Wa man fihinna, da duk wanda ke cikin sammai guda bakwai su ne wa Allah tasbihi. Sama tana cewa Allah subhanallah, da ƙasa suna yi. To kun ga saboda haka sun jima suna yi, jiya sun yi, shekarar jiya sun yi, shekarar da ta gabata sun yi, shekaru 1000 da suka wuce sun yi, tun da aka halicce su suke wannan tasbihin. To kun ga in kai baka yi ba, wannan ya rage naka. Saboda sammai da abin da ke cikin sammai ɗin, su waye ke cikin sammai ɗin? Akwai mala'iku a cikin sammai, akwai wasu annabawa da Allah ya ajiye su a cikin sammai suna yi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa adatis sama wa hukka laha an ta'idda ma fiha mawdu' arba'i asabi illa wa fihi malakun sajidun lillahi tabaraka wa ta'ala, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa sama ta yi ƙugi, sama ta yi ƙaraji, ta yi ƙara, irin ƙaran da wato kamar misali ne a samu motar ɗaukan itace wacce ta riga ta tsufa, ita kaɗai ma tana tafiya tana gauraye hanya, sai ka yayi mata manya-manyan ton-ton na siminti masu nauyi ka jibga mata. Ai kai ka san inda za ta motsa lalle za a ji ƙara. To sama ta yi irin wannan ƙugi saboda an tara mata nauyi a kanta. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa a sammai gaba ɗaya, tun daga sama ta farko har ka je sama ta bakwai, babu inda zaka sa yatsu guda huɗu su zauna face akwai mala'ika a gurin yana sujjada wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka in wani ya ƙi yanzu, wannan damuwarsa ce. Ga wasu bayin Allah suna can sun sunkuya tintin tintin suna yi, ba wai suka fara ba. Allah ka ba mu ikon bauta maka yadda ke buƙatar bauta maka. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard wa huwa al azizu, shi Allah shine mabuwayi, al hakimu, kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai hikima. Bayan tasbihi na baki, akwai tasbihi na aiki da suke yi, shine itiqadin da ke cikin zukatan wa'annan halittun, shine du wata nakasa ba a jingina ta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, dan yafi ƙarfin nakasa da cin masa, yafi ƙarfin wannan. Duk wani hali na tir da hali na wus da wani abu, yafi ƙarfin wannan. Shi yasa shi ba halitta ba ne, domin duk wata halitta tana iya samun nakasa. Haka ne ko ba haka ba? Duk wata halitta da sake nata, duk wata halitta tana iya samun nakasa gwargwadon yadda Allah ya ga dama ya jingina mata. In ba ka ba, ai wani zai ce to ya kace magana ga mala'iku nan? A hadisin annabi ne bai gaya mana sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa mala'iku sukan sauko ƙasan sama ta farko, Suna kai kawo, suna tattaunawa a tsakaninsu, ga abin da Allah ya ce za a kaddara kaza, kaddara kaza, kaddara kaza. Sai aljanu su haura ɗaya, biyu, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, su sato maganan aljan, abin maganan mala'iku. Su mala'ikun ba san an sato maganganunsu ba. Ba na kasa ba ce wannan? Na kasa ce. Amma shi Allah da yake kammalalle ne, wa kamalul mutlaq lillahi tabaraka wa mutlaq lillahi tabaraka wa ta'ala, babu wani abun da za a ce an yi shi wa Allah bai san an yi ba. Saboda kaidar la yadillu rabbi wala yansa, Allah baya mantuwa, Allah ko baya jahiltan wani abu. Babu wannan, babu wannan. To saboda haka su bayin Allah na gari suna kore dukkan dangin nakasa daga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma suna baiwa Allah ta'ala dukkan dangin kamala. Duk wani hali na dattaku, duk wani hali na ya kamata, duk wani hali na ƙarfi da cewa kafi ƙarfin kowa, wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa kar wani ya da a dinga zuga shi wai sa gaban kai nake so, ƙarya ne. Ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? Ƙarya ne kai. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Allah ne kaɗai duk abin da ya ce zai yi shi, to shi alƙaharu ne. Alƙaharu ne daga cikin siffansa da sunayensa, shi alƙaharu ne. Shi yasa ya ce wa huwal qahiru.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Shi Allah wa huwal qahiru shine mai ƙarfin tilastawa, fawqa ibadihi, yana saman bayinsa. Duk wani bawa a ƙasa yake, shi kuma Allah na samansa. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimu.
حكيم.
Shi Allah shine mai hikima, al-khabir, haka ne ko? Wanda yake da tumbatsatsen ilimi, cikakken ilimi, ilimin da bai da boda. Na'am. Bayan wannan algawa ta malam, in ka tsallaka ka shiga can surat social hashiri, ya buɗe da irin wannan maganan. Allah ce sabbaha lillahi.
سبح لله ما في السماوات والأرض وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Wa ma fil ard. Allah ta'ala ce sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kun ga nan ya ce wal ard, can ya ce wa ma fil ard. Ana gane ku? Wa ma fil ard wa huwa al azizul Hakim, wa huwa al azizul Hakim. A duk inda Allah ya kawo waɗannan kalmomin, to zaka samu a gaba yana baka bayanin yayi wani abu irin abin da ba a taɓa tsammanin ma zai iya yiwuwa ba kuma yi. Mun gane da kyau. A suratul hashiri da ya faɗi wannan maganan, akwai abin da ya faru. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya bayan ya shigo cikin garin Madina, ya yi alkawarin zama lafiya tsakanin al'ummar musulmi da kuma al'umma kafira ta Yahudu. To su waɗannan Yahudawan na Bani Nadir, ƙarfinsu ya kai matakin da ake ganin babu wanda ya isa ya tumbuke su daga cikin garin Madina. Babu wanda ya isa ya taɓa su. Ana gane ku? Kamar yadda yanzu wata ƙasa take iya talakucewa Banu Yahudu hanci, ana ganin ya aka yi haka, me yasa ya faru haka? Ana ganin ƙarfin Benjamin Netanyahu da goyon bayan da yake da shi wurin Amerika, ya za a yi a ce ga wata ƙasa nan ta lakuce masa hanci? Ya za a ce ga wata ƙungiya, ba ma gwamnati ba, ƙungiya ta Hamas, amma har yanzu Benjamin Netanyahu yana kwana da haushinsu, ya rasa yadda zai da su. Kuma Allah da Yahudu za su faɗi an jima kaɗan insha Allah. Duk wannan dribbling ɗin da ake yi ana wasa da hankalin mutane, maganar banza ce. To wannan abin da ya faru, su Bani Nadir sai suka tsokani manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ana ganin suna da makamai masu yawa, annabi ba zai iya tunkarin su ba.
Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai ya sa da shi da sabon suka fita, suka je suka kewaye garinsu, garin waɗannan Yahudawan. Ana sanyi nuku-nuku. Annabi da kansa da sahabbansa sai da suka yi sati 2 a jikin ganuwan Banu Nadir. Ka dubi yadda musulunci ya bi ya keta ya zo mana. Annabi ya yi sati 2 a jikin katangan Banu Nadir, ana sanyi mai tsananin gaske irin na Madina. Har su Yahudu suka ga uwar bari, aka toshe duk wata hanya ta abinci da za ta shigo musu, duk wani kasuwanci aka yi blocking ɗinsa. Su da kansu suka ce sun miƙa wuya. Aka rushe gidajensu, suka rushe gidajensu, aka kakkarya abubuwa masu yawan gaske. Wannan abin da ya faru ana ganin ba zai yiwu ba, kuma ya yiwu. To sai Allah ya wa kansa kirari, ya ce sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Shi yasa ya ce huwa allazi akhraja alladhina kafaru.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانئتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا.
Ne aka kori wa'annan. Saboda haka li awwalil hashr Allah ya ce ma zanantum, ku kanku musulmi ba ku taba zaton cewa an ya khurju za su fita ba, ba ku taba tunanin za su fita ba. Kuna ganin sun kama ƙasa da ƙarfi, kuna ganin sun zauna da, to amma Allah ya sa aka kore su. Ma zanantum an yakhruju wa dhannu, su da kansu sun yi zaton annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, manya manyan katangogi da suke da su da ganuwoyi da suke da su ya isa, sun isa su kare su daga farmaki in Allah ya niyan zai kawo musu hari. Sun yi tsammanin haka. Eh, ai har yanzu zaka ji wasu suna wasu kalamai kusan irin wannan, suna aro irin waɗannan miyagun kalmomin, suna ganin ko Allah ma kaman bai isa ba. Da an zo ana maganan Allah sai ya ce to ga America ta tara manyan makamai, Ingila ta tara, waye waye ta tara, waye ta tara. Shi Allah bai taɓa muku alƙawarin wai tattalinku na duniya zai kai nasu ba. Shi dai Allah ya ce ku yi iyaka abin da za ku iya, amma mafi girman tanadinku, mafi girman ƙarfinku ku ya zama biyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. A nan ne mafi kashi 70 ɗin tanadinku yake. Amma a yayin da kuka bar biyayya wa Allah ta'ala, kun bar umda, kun bar tukunduman abin nan tanadinku, kun je kun kama abin da ba za ku iya kamo su ba, ba za ku iya kamo su ba, ba za ku iya kamo su ba. Saboda haka sun yi tsammanin ba za su iya fita ba, ba mai koransu. Wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Allah ce fa atahumullahu, sai Allah ya zakke musu min haythu lam yahtasibu, ta inda ba su taɓa tsammanin abin zai faru ba, sai gashi nan ya faru. Aka yi blocking duk wata hanyar shigowar abinci. Wa qadhafa fi qulubihim ru'ba. Sannan bayan wannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Yukhribuna buyutahum, suka ringa da kansu suka ringa rushe gidajensu, bi aidihim, da hannuwansu, wa aidil mu'minina, da hannayen mu'minai. Allah ce to fa'tabiru ya ulul absar, ya kuma abuta tsantsan hankali, ku ɗauki izina, ku gane babu wanda ke da ƙarfi sai wanda ya bi Allah. Wanda ya bijire wa Allah ba shi da ƙarfi. Kar ku ji tsoron su. Allah ce shi zai iya rusa su in kun bi shi. Allah in kun bi shi, in kun bi shi zai iya rusa su, zai jefa musu tsoro a cikin zukatansu, irin tsoron da ba za su iya tunkarin ku ba. Saboda haka wa kadha fi qulubihim ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minina Fa'tabiru ya ulul absar. Allah ce walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa, da ba din Allah ya rubuta a kore su a nan duniya su fita ba, la'adabuhum fid dunya, da tun daga nan duniya Allah ta'ala ya musu azaba na fitan hankali. Amma duk da haka walahum fil akhirati azabun nar, a lahira suna da azaban wuta, inji Allah. Zalika, Allah ce ya musu haka ne bi annahum shaqullaha wa rasula, saboda sun saba wa Allah, sun saba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa man yushaqillaha, duk wanda ɗabi'arsa ce saba wa Allah, to fa inna Allah shadidul iqabi, lalle Allah mai tsananin kamu ne. To kun ga wannan guda biyun dukkansu Allah ya kawo su ne da an riga da an yi, suna tasbihi, sun riga sun yi tasbihi. Amma akwai guda uku ne ko na gaba da Allah ta'ala ya kawo su da cewa ana yin tasbihin yanzu, dan kar wani ya ji cewa to an riga da an yi, mu ba za mu yi ba. A'a, a ci gaba da yin tasbihi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina jin farkon suratul Safi.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Wani lokaci idan Allah zai faɗi wannan, zai yi magana ne saboda zai yi tsawa a gaba, sai ya maganar jawo hankali. Kuna ganewa? Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa huwa al-azizul Hakim. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun? Ko kun gane? Kabura maqatan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Ashe daga cikin hanyar tasbihi wa Allah ba wato subhanallahi na ciki. Na biyu, cika alkawari shi ma tasbihi ne wa Allah ta'ala. Ka yi alkawari ka cika, shi ma ka yi wa Allah tasbihi. Ka ɗauki alkawarin da ka san za ka iya cikawa, shi ma tasbihi ne wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya biyo maganan tasbihin da maganan alkawari, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, lima taquluna ma taf'alun, wai dan me kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Da wani dalili za ku riƙa futta abin da kun san ba za ku aikata ba? Kabura maqatan indallahi, kyamar abin ta kai matuƙa a gurin Allah, an taqulu ma taf'alun, a kuwaye gari wai za ku faɗi abin da kun san ba za ku aikata ba. Duk alƙawari ka yi ƙoƙari ka yi alƙawarin da za ka iya kaɗai. In kuma ka ɗauki alƙawari, yi ƙoƙari ka cika alƙawarin, sai in dalili mai ƙarfin gaske ya hana ka, nan kuma sai ka ba da uzuri. To kun ga guda uku kenan Allah ya buɗe su, sabbaha lillahi ma fi samawati ma fil ardi. Akwai guda biyu da ya buɗe da yusabbihu lillahi, present continuous. An gane ku? Na'am.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Wannan gurin, wato wani abun da ke cikin wannan gurin, ya salam. Allah ka ba mu ikon fahimtar Qur'ani yadda ya dace mu fahimce shi, ya Allah. Idan ka ɗauki wannan huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan, ka kai shi gurin sabbaha lillahi, ba zai dace ba wallahi. Ba zai dace ba. Wai me yasa suka faɗa ka? Suka ce da ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al malikil quddus al azizil Hakim. Wa'anda suke cikin sammai da wa'anda suke cikin ƙasai ba sun yi tasbihin ba ne, suna yi ne. A wancan gurare ya ce sun yi saboda wasu ayyukan da ya yi ne wanda an riga da an gama ayyukan. Mun gane? To yanzu kuma abin da yake magana akai shine Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina, shine wanda ya aiko a cikin mutane ummiyai, jama'an da ya zamana su ba su san rubutu ba, su san karatu ba, mutanen Makka kenan a wancan lokacin. To sai Allah ya tayar a cikin su, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, ita da manzo a cikin shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Minhum, dan cikin su ne, yatlu alaihim ayatihi, bai ce tala alaihim ayatihi ba, sai ce yatlu, yusabbihu yatlu, wato yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga zunubansu, wa yu'allimuhumul kitaba, ba allamahum, a yu'allimuhumul kitaba, yana karantar da su alqur'ani, wal hikima, da sunna, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, duk da cewa gabanin isowan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin kwata kwata a fili, inji Allah. To annabin ba dan Makka ne, amma ba saƙon ba dan Makka kadai ba ne. A'a, wa akharina minhum, akwai wasu daban wanda ba 'yan Makka ba ne, iri na irin ka wanda duk ba 'yan Makka ba ne. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, ba su samu haɗuwa da annabin ba sallallahu alaihi wasallam, amma su ma 'yan al'umman annabin ne. Wa huwa al-azizul hakim, haka ne ko? Shi Allah shine mabuwayi mai hikima. Wannan magana da yayi tana ita take ƙara ba da bayanin tun da ya ce yusabbihu, to za a ci gaba yin tasbihin kenan. Ashe za a ci gaba da bin annabin sallallahu alaihi wasallam har ran da Allah zai naɗa ƙasa. Shi annabin na duniya ne har zuwa ta ƙare. Shi yasa ya zama Allah taimake mu, Allah ya sa mu gane Qur'ani yadda ya dace. Ku yi haƙuri da ni, ku yi haƙuri da ni. Na ƙarshe daga cikin yusabbihun.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على
Lahul mulku wa lahul hamdu, kuma godiya ma tasa ce har yanzu har gobe. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, har zuwa yau, har gobe, har jibi, shi Allah mai iko ne akan dukkan komai. Huwa allazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku ganin damansa. Fa minkum kafirun, a cikin ku akwai kafirai, wa minkum mu'min, kuma cikin ku akwai mu'minai. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Babu nan da za a waye gari a ce wai mun share kafirai daga kan ƙasa gaba ɗaya, babu wani kafiri a bayan ƙasa, babu wannan zancen. Babu kuma yadda za su yi da mu wai a ce sun share mu daga bayan ƙasa, babu wannan. Haka za a ci gaba da tafiya a haka har a haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi ya zo a cikin Alkur'ani da wayannan sigogi, sabbah da kuma yusabbihu. A wani go kuma ya zo ne da sigan umarni. Jama'a, a yi tasbihi wa Allah. Mun gane ku? Kamar yadda ke farkon suratul A'la, Allah ta'ala ce sabbihi isma rabbika.
سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى.
Full stop, full stop. Jazakumullahu khairan. Allah ce sabbihi isma rabbika, kai tasbihi, ka tsarkake sunan Allah mahaliccinka. Ba a cewa sabbi, sai dai sabbih. An gane ku? Domin sabbi zagi ne. In ka ce suratu sabbi, surar zagi, zagi Allah yi. Sai dai ka ce suratu sabbih, suran tasbihi, ai tasbihi, ai tasbihi. Saboda haka sabbihisma rabbikal a'la, kai ka tsarkake sunan Allah mahaliccinka mafi ɗaukaka, mafi ɗaukaka. Sai Allah ya ba da wasu ayyuka da shi Allah shi kadai ke yi. Allah zai khalaqa, shine wanda ya halitta, fasawwa, ya daidaita halittar. Duk halittar da Allah ya yi, shi ya ga dama ya yi ta a haka, kuma ya daidaita ta yadda yake bukatan ya daidaita ta. Da ya mana hannaye guda biyu, sai mana tsayinsu ɗaya.
In ba dai an samu wata matsala ba ce, kowa tsayin hannunsa daidai ne. Da ya mana ƙafafu guda biyu, kowa tsayin kafansa daidai ne, sai dai in an samu wata matsala ne. Ramin hancin da ke jikin mutum ɗaya daidai ne, sai dai in an samu wata matsala ce a wani gu. Saboda haka allazi khalaqa fasawwa shine wanda ya halitta, ya daidaita halittan, ya kintsa halittan yadda shi yake buƙata ya kintsa ta. Wallazi qaddara, kuma shine wanda ya kaddara duk abin da ga dama ya kaddara, fahada, kuma ya shirya da abin da ya gunda ciyayi ke fitowa saboda dabbobi, da kuma gunda za mu je mu noma, mu sa shinkafa, mu sa dawa, mu sa gero, mu sa maiwa dan mu ci. Allah ya fitar da wannan gurin, ya keɓance mana wannan gurin mu je mu yi wannan. Faja'alahu gutha'an ahwa. Daga baya ganin daman Allah, gan jikinsa aka tafi da shi, ba a mafarki ba. Wannan abin da Allah ya yi, sai Allah ya ce subhanallazi
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه بكل شيء
Innahu huwa samiul basir.
إنه هو.